Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Zubar Hawaye, kashi na 5. Wallahi idan baki gaya min kuɗin menene ba, zan je na gaya wa mami. Kuɗin menene wannan, Sana? Waye ya baki? A zafafe na ce, ba zan faɗa ba, ina ruwanki? Ido ta zuba min, sai kuma ta juya za ta fice. Na yi saurin riƙe ta ina cije leɓe. Ji nake kamar na rufe ta da duka. Ajiyar zuciya na ja. Na ce, ranar da na dawo daga makaranta da kayana a ɓace ne? Na kwashe komai na gaya mata. Numfashi na ga ta ja na relief ta sauke. To me yasa baki gaya wa mami ba tuntuni? Ta yaya kike tunanin zan gaya mata ta yarda? Ni na ajiye su ne dama duk ranar da Allah ya ƙara haɗa ni da shi na bashi kayansa. Kai kawai ta jinjina bata ce komai ba. Ta fice daga ɗakin, na sauke ajiyar zuciya ina gode wa Allah da yasa bata ga hotunan ba. Shiryawa ne cikin matsatsen wando da 'yan riga da ta yi masifar kama ni, da ƙyar ta haura cibina. Tufke gashin kaina na yi, na naɗe shi kamar gammo, na ɗaura mayafin da zan sa idan na je a kaina. Tsayawa na yi ina kallon jikina da irin ƙirar da Allah ya bani, da ko ‘'yan uwana mata sai sun juya sun ƙara juyawa bare maza. Ina da cikakken ƙirji da suke a tsaye cir kamar balloons. Cikina kuwa a mugun shafe yake, kamar baya ɗaukar abinci, yayin da ƙuguna yake a masifar buɗe. Hips ɗina ga sunan tabarakallah, abun ba a cewa komai. Cikin kwabar na Marwa na ɗauko dogon hijabi na ɗaura da 'yar jakata na ratayawa, sai flat shoe mai yatsa da ya shiga da kayan. Na fito na yi falo don yi wa mami sallama. Samu na yi Marwa na yi mata kalba kan dogon gashinta da ke nan har ƙugu. Duk da girma ya kama ta, bai sa gashin ya zube ba, yana nan baƙi siɗik da shi. Ina shiga ya Aliyu na ƙoƙarin fitowa. Na yi saurin kaucewa na bashi hanya, saboda mugun kallon da ya jefe ni da shi. Kusa da mami na zauna ina cewa, mami, bari na je sai na dawo. Tun yanzu Sana? Allah ya kiyaye, don Allah a kula sosai, sai kin dawo. Da farin ciki na amsa da amin na fito. Tun da na fito bugun ƙirjina ya tsananta, ban fasa tafiyar ba, har na ƙarasa gidansu zaɓi na. Layin nasu kuwa ya cika da motoci na zamani, tun daga farkon layin kake jin ƙarar DJ na tashi. Murmushi ne na kutsa kaina ciki, harabar gidan ta cika da 'yan mata da samari, 'yan duniya, ana ta cashewa. Yawancin su riƙe suke da kof na gilas, wasu kuma suna can gefe suna zuƙar wani abu cikin wani dogon abu. Gaba ɗaya ido ya yi kaina, duk sai na ji na tsargu. Wani ɓangare na zuciyata yana ce min na juya kawai na koma gida. Shawarar zuciyar tawa na ɗauka, na juya zan fice, muryar zaɓi na ta katse ni. Sana? A hankali na juyo ina kallonta, ta nufo inda nake sanye da wani gawun iya cinyarta da ta matse ta matuƙa marar hannu. Ta ci wani uban gashin doki, ga takalmi mai shegen tsini a ƙafarta. A guje ta ƙaraso ta rungume ni, Blessing da Bila biye da ita, su ma sun ci ƙananan kaya da su da babu duk ɗaya. Kai, amma na ji daɗi da kika zo, ina ta waswasi wallahi. Mu je ciki ki sha drinks. Jana suka yi muka shiga falon gidan, ta zaunar da ni kan kujera, Bila ta kawo min lemo. Kaɗan na sha na ajiye, don sai nake jin kamar na yi kuskuren zuwa, gida kawai nake son komawa. Haka na zauna na kasa sakewa. Ɗaya bayan ɗaya mutanen suka fara shigowa, sai kuma fatin ya dawo cikin ɗaki, suna ta tiƙar rawa ta rashin mutunci irin ta 'yan iska. Hankalina ya tashi don abu ne da ban taɓa gani ba, yanda maza ke gugan mata sun saka su tsakiyarsu, suna ta murguɗe-murguɗen ɗuwawu. Kasa jurewa na yi na yunƙura na miƙe, zaɓi na ta yi saurin riƙe ni. Ina za ki je kuma ba a gama fati ɗin ba, ko kek ban yanka ba. Kaina ta sara saboda hayaƙi da Blessing ta hura wajen fuskata. Na yi saurin toshe hancina ina cewa na gaji ne, gida zan koma. Habba, kar ki ba da ni mana, ke ce fa ƙawata ta musamman da nake ba wa kowa labari. Kuma daga zuwanki sai ki ce za ki tafi, ko kek ban yanka ba? Cire wannan hijabin ki sha iska. Kafin na yi wani yunƙuri ta kama hijabi na ita da Bila suka fisge shi da ƙarfi. Na juyo a fusace zan ɗauke ta da mari. Aka bugo ƙofar falon da wani irin ƙarfi. Sai ga ta warwas a ƙasa. Ɗakin ya rikice da ihu, sakamakon wasu jibga-jibgan sojoji da suka sawo kai cikin kayansu na soja irin na Turawa, gaba ɗayansu shaƙe da makamai. Wani irin bugawa ƙirji na yayi, na yi saurin kai hannu na dafe ina furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a fili, cikin matsanancin tashin hankali. Hijabi na na bi zan ɗauko, ban yi zato ba na ji an fusgo ni da mugun ƙarfi. Na dawo baya kamar zan faɗi. Juyowar da zan yi ido na ya faɗa cikin na ya Aliyu. Na shiga uku ni Sana.
Matsanancin ɓacin rai da ke tattare da shi abun ba a cewa komai. Mahaukacin ɓarin makauniya ya ɗauke ni da shi, sai da na wuntsula. Gaba ɗaya na tafi ƙum na bige da bango. Ya ƙara fisgo gashin kaina da ƙaraji, ɗakin kowa ya shiga taitayinsa. Duk sun tsure mazansu da matan. Ya ce, "Uban me kike yi a nan?" Ban iya cewa komai ba sai kuka da nake mai gunji, kaina ya ɗauki matsanancin ciwo. Ƙara fisgata ya yi na taho da baya ina ihu, hannuna kan nashi da ya riƙe gashina da shi kamar zai cire min kai. Wani irin harbawa zuciyata ta yi lokacin da idona ya sarƙe da wannan piercing silver eyes ɗin masu matuƙar sheƙi. Gaba ɗaya fuskar rufe take da mask, sai idon kawai kake gani da gashinsa ya kusan rufe su. Sanye yake da baƙar riga da ta kama shi tsam, kamar ƙirjin zai tsaga da baƙin wando. Komai nawa ya tsaya cak, na daina ji na daina gani, ba na ganin komai sai shi. Kallon da yake min ya yi shattering heart ɗina into million pieces. Mamaki ne kwance kan fuskarsa da ƙwayar idonsa ta nuna, yana kallo na kafin ya yi realizing ya yi down kan fuskarsa. Da alama sai yanzu ya gane kamar da muke da Marwa. Nan da nan wani irin kallon disgust da hate ya yi flashing ƙwayar idonsa, da ya sa na ji kamar an soka min mashi ƙahon zuciya da ya tarwatsa ta. Tun da na gan shi tare da ya Aliyu, hakan na nufin shi ne Din. Shi ne mutumin da na fara gani ya hana ni sukuni. Shi ne yake neman auren Marwa bayan ni ce na fara son sa. Me yasa fate yake barazana da rayuwata? It's not fair. Shar hawaye suka wanke min fuska. Dukan da ya Aliyu yake min bana jin sa. Ciwon da zuciyata take ya fi dukan da yake min, wanda a yanzu belt nashi ya cire ya rufe ni da matsanancin duka kamar babu gobe. Ba ni kaɗai ba, har su zaɓina da sauran mutanen da ke ƙoƙarin tserewa, sai da suka yi mana lilis, ko yatsa bana iya ɗagawa. Haka idona bai bar kan Din da ke tsaye ba kamar hoto, fuskarsa a mugun turɓune, baya ko motsi, sai su ya Aliyu da ke jibgar mu. Babu abin da zuciyata ta furta min illa a karo na biyu mun ƙara haɗuwa da shi cikin yanayi na rashin sa'a. A karo na biyu na ƙara ganin tsana ta ƙarara kwance kan fuskarsa, tsana da kuma ƙyama. Zuciyata ba ta yi min adalci ba, don yau na ƙara tabbatarwa da kaina na fara son sa ba tare da ni kaina na sani ba. Ƙiyayyar da nake gani tattare da shi ban ji komai ba, sai ma ƙiyasta kyawunsa da zuciyata take. It is not fair. Why me? Tsabar yanda hawaye yake gudu kan fuskata, na fara ganin sa dishi-dishi. Ɗago kaina ya Aliyu yayi na kalle shi, sai lokacin na ga wasu hawaye kwance ƙwayar idonsa. Na ƙara rushewa da matsanancin kuka, yana kallo na cikin ƙunci da disappointed. Duk yanda nake son furta cewa abin da yake zargi ba haka ba ne, na kasa furtawa, saboda ciwon da nake ji ƙasan zuciyata idan na tuna Din, Marwa ce yake so da aure. Ki ya Aliyu ya ja ni yayi waje da ni, na kasa motsi, jikina babu inda baya ciwo. Ga wani irin raɗaɗi da gadon bayana yake, wanda na san babu tantama ya fashe. Cikin mota ya wurga ni, na buge da murfinta bai damu ba, ya shigo motar a zuciye ya tayar bai tsaya jiran Din ba, da na hango yana fitowa cikin wata izza, hannuwansa zube cikin aljihun wandonsa. Duk taku ɗaya idan ya yi bugun ƙirjina na ƙaruwa, sojojinsa suna biye da shi da su zaɓina da ake masifar tsorace. Kallonsa nake ina hoping ko sau ɗaya ne ya kalle ni, amma har ya Aliyu ya fisgi motar a guje ya fice, bai ko waiwayi motar ba. Na runtse ido cikin wani irin ɗacin rai da fargaban abin da zan tarar kuma a gida. Ban ƙara shiga tashin hankali ba, sai da na ga mun shiga layinmu na hango Baffa da ya Kamis zaune ƙofar gida, kan tabarma suna karatu. Wani irin birki ya Aliyu ya ja ya fice daga motar da wani irin zafin rai ya zagayo inda nake. Na yi saurin matsawa na ƙanƙame jiki ina wani irin kuka mai ban tausayi. Da mamaki sosai Baffa da ya Kamis ke kallon ya Aliyu da ya fito daga cikin motar ya fisgo ni da ƙarfi, ya yi waje da ni, na faɗo ƙasa tim. A hanzarce suka miƙe gaba ɗayansu. Baffa ya taho cikin sauri, yana subhanallahi. Aliyu, lafiyarka ko kake janta haka a ƙasa kamar mara hankali? Ko ta kan Baffa bai bi ba, ya yi cikin gida da ni. Baffa na ƙoƙarin riƙe ni amma da yake ƙarfin ba ɗaya ba, fu ya ciki da ni, ya wurgar nan tsakar gida. Mami da Marwa na zaune kan tabarma suna gyaran zogale. Ban iya tashi ba, na ƙudundune jiki guri ɗaya ina kuka sosai kamar raina zai fita. Ina jin Baffa ya daka masa tsawa cikin ɓacin rai. Kar ka kuskura ka taɓa ta da wannan belt ɗin, kana hauka ne? Wani irin huci ya Aliyu ya yi, ya kai wa bango naushi. Ya fara magana da matsanancin ɓacin rai. Ya Aliyu na daga cikin irin mazajen nan da idan ransu ya yi ƙololuwar ɓaci, za ka ga jikinsu na rawa suna magana kamar masu i'ina. Baf, baf, ka, ka. Ya Kamis ya yi saurin matsowa inda yake, ya dafa kafaɗarsa, yana ɗan buga bayansa. Ajiyar zuciya Baffa ya ja yana ƙarewa Sana da ke kwance kallo. Sai yanzu ya fara gane dalilin fushin Aliyu. Salati kawai yake cikin ransa, Allah kar ya tabbatar masa da abun da yake zargi. Mai da hankali kan Mami ya yi.
Ita ma ta zuba wa Sanar ido ba ta ko ƙiftawa. Marwa da ke gefe sai matsar ƙwalla take. Wani irin numfashi ya ƙara ja ya mai da hankali kan Aliyu da jikinsa ke rawa kamar mazari. Kwantar da hankalinka Aliyu, ka gaya min menene ya faru. Ja numfashi in and out. Kamar yadda Baffa ya ce, ya ja numfashi mai ƙarfi ya fesar da jan ido. Ya kwashe duk abin da ya faru ya gaya musu. Bai ida zancen ba na ji shekar kukan Mami, hankalina ya yi masifar tashi. Da rawar jiki na rarrafa inda take. Ina ƙoƙarin kama ƙafafuwanta, ta wani irin hankaɗe ni na zube ƙasa. Ina gunjin kuka sai na ce, don Allah Mami ki haƙuri. Wallahi ban yi abin da kuke zargi ba. Tsautsayi ne ya kai ni, amma wallahi tun da aka raba mu, ba mu sake haɗuwa da ita ba sai yau da ranan, don Allah ku yi haƙuri. Na juya gurin Baffa da ke tsaye ya kasa cewa komai. Kai ya girgiza jiki a matuƙar sanyaye. Ya ce, kin tabbata Sana? Idan har na yi bincike na gane abin da kike cewa ƙarya ne, za ki fuskanci hukunci mai tsanani gurina. Za ki ga ɓacin raina da baki taɓa gani ba. A hanzarce na ɗaga kaina ina sharar hawaye. Kai ya ƙara jinjinawa ya juya kan Mami da ke kuka marar sauti. Ki haƙuri Fulani, mu ci gaba da yi mata addu'a. Kukanki a gurinta yanzu masifa ne. Marwa? Na'am Baffa. Ta amsa da shaƙaƙƙiyar murya. Tashi ki je ki ɗebo min dukkanin ƙananan kaya da take sawa ki kawo min. Da sauri ta tashi ta shige ɗakin, tsakar gidan ya ɗauki shiru sai gunjin kuka da ke tashi. Him guda ta fito da kayan nawa cikin jaka ta ajiye gaban Baffa. Sannu Marwa, Kamisu, ɗauki kayan nan ka je ka yi sadaka da su. To Baffa. Ya ɗauki kayan ya fice. Baffa ya juya kan ya Aliyu da ke zuba huci. Kai kuma Aliyu, ka je kasuwa ka samo mata yadi na hijabi a ɗinka kamar uku ko huɗu. Ka haɗo mata da riguna dogaye da za ta dinga sawa kafin Allah ya hore a yi masu ɗinki na mutunci. Sai da ya fesar da numfashi mai zafi ya amsa da to Baffa. Ya juya ya fice. Shi ma Baffa ɗaki ya yi yana cewa Fulani bismillah. Farantin ta ajiye ta miƙe ta yi ɗakin bata ƙara kallo na ba, na bi ta da kallo har ta ɓace. Majina na ja ina ƙoƙarin sauke ido na ƙasa, ya faɗa cikin na Marwa da ke tsaye gefe na cikin damuwa. Wani irin abu na jiya da ƙirjina. Matsanancin haushinta ya rufe ni, kamar wanda ta yi min laifi. Na yi saurin ɗauke kai ina ƙoƙarin tashi, amma na kasa, don gaba ɗaya ji nake azabar ciwo na dukan da ya Aliyu ya yi min, ga jana a ƙasa da ya dinga yi. Wani yunƙurin na ƙara, na koma daɓar na zauna na runtse ido. Ji kawai na Marwa na ƙoƙarin kama ni, na hankaɗe ta da zafin rai. Ta yi baya ta gaggawa za ta faɗi. Ta yi saurin dafe bango tana kallo na cikin matsanancin mamaki. Duk da ciwon da nake ji bai hana ni jan mugun tsaki ba. Na rarrafa na shige ɗaki kai tsaye na haye gado, na kwanta na rufe jiki, saboda zazzaɓi da na ji yana ƙoƙarin rufe ni. Kallonta yake zaune gefensa tana share hawaye lokaci zuwa lokaci. Murmushi ya yi cike da damuwa, ya ja ta ya rungume yana cewa haba Fulani, kukan na mene? Sana ba ta buƙatar kuka ko duka bare zagi, addu'a shine take buƙata. Dama shi Ubangiji ta kowace hanya yana jarraba bayinsa. Wani zai jarrabe sa da dukiya, talauci, ‘ya'ya ko kuma iyaye har ma da maƙoci. Ki ci gaba da yi mata addu'a. Ba na son na ga kina kuka kan wannan abun. Insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Mu ci gaba da sa ido sosai kan tarbiyyarsu. Da wannan kalamai ya tausashe ta har ta yi shiru. Duk yanda nake so na yi barci kasawa na yi, don sosai nake jin jiki, sai juyi kawai da nake kan gado. Ko na haɗa miki ruwa ki wanka? Banza na yi mata kamar da dutse take magana. Ina ji ta ja ajiyar zuciya tana ƙoƙarin ficewa. Wayarta ta hau ringin, ta dawo ta ɗauka kan madubi. Yunƙurawa ne da sauri na miƙe zaune, ina kallon ta. Ta kara wayar a kunne ta yi sallama da ‘yar ƙaramar murya. Murmushi ta saki a kunya ta sauke kanta ƙasa. Wani matsanancin kishi ya rufe ni, na zuba mata ido, ƙirjina na harbawa da bugu. Kallonta na ci gaba da yi har ta gama wayan, ta mayar kan madubi ta ajiye ta fice. Saboda baƙin ciki da kishi, hawayen da na samu suka ɗan tsagaita, suka ci gaba da zubowa da gudu kamar an buɗe famfo. Anya kuwa zan iya bari Marwa ta auri Din? Idan na yi haka na yi wa kaina adalci? Ban san sanda na kamu da soyayyarsa haka ba, da nake ji idan ban mallake shi ba zan iya mutuwa. Why? Why? Zuciyata ta kamu da son masa wani, kuma ‘yar uwata. Why? Shar! Hawaye suka ƙara biyowa fuskata. Haƙiƙa shi ɗin ya zama sila ta zubar hawayena, da bana jin zan daina. Sai ranar da na koma ga mahaliccina, don tabbas na san mutuwa zan yi, matuƙar ya auri Marwa ba ni ba. Sai da na ji kuka na na ƙoshi, sannan barci ɓarawo ya ɗauke ni. Ban farka ba sai wajajen magariba da shi ma Marwa ne ta tashe ni na yi sallah. Da ƙyar na miƙe jikina duk ya yi tsami, da ɗan ɗingishi na fito na shige banɗaki don na ɗan watsa ruwa. Sai da na shiga ne na ga ashe tashin hankalin da na shiga ya sa baƙona zuwa da wuri.
Shi da nake tsammanin sa nan da kwana 5 gaba. Wanka kawai na fito, kafin na shiga ɗaki, Mami ta fito daga kicin riƙe da kula za ta shiga ɗakin Baffa. Da sauri na matsa zan kama mata, ta jefe ni da wani mugun kallo ta wuce ta bar ni a nan tsaye, cikin mutuwar jiki, hawaye tab cikin idona. Ɗaki na shige ina tunanin har yanzu Mami bata sauka ba. Marwa na samu bakin madubi tana shafa hoda, ta shirya cikin les, ɗinkin doguwar riga, ta ɗauki mayafi ta naɗa a kanta. Sosai ta yi kyau, duk da ba wata kwalliya ta yi ba, hoda ce kawai da ɗan leɓe ta sa. Kasa jurewa na ina ƙoƙarin zama kan gado, na ce, "Ina zaki?" Sai da ta gama naɗa mayafin sannan ta ce min, "Din ya ce yana hanya." Wani dum ƙirjina ya buga, duk wani ciwon da nake ji na neme shi na rasa. Na zuba mata ido, tana fesa turare har ta gama, ta sunkuya ta jawo flat takalminta ta saka. Kwala mata kira Mami ta yi, ta amsa da sauri ta fice, na bita da kallo cikin matsanancin kishi. Dafe ƙirjina na yi da na ji yana barazanar tarwatsewa. Na tashi da sauri na ɗauko doguwar riga cikin kayanta da mayafi na saka. Ni ma na fito daidai ya Aliyu na shigowa cikin ƙananan kaya. Mugun kallo ya watsa min, na yi saurin raɓewa gefe ya wuce ɗakin Mami. Yana shiga Marwa ta fito ɗauke da tire da kayan abinci. Tana gani na ta ce, "Yauwa, zo ki kama min don Allah." Ban musa ba na shiga ɗakin Mami da ‘yar sallama. Kan dadduma na sami Mami da carbi a hannu, ya Aliyu na zaune kan durowa ta gado. Ya Aliyu ne ya amsa min sallamar ciki-ciki, fuska a tamke. Mami kuwa ko ƙurar da ta ɗebo ni bata kalla ba. Jikina ya ƙara sanyi, na sunkuya nan bakin ƙofa na ɗauko jug da na gani da lemo kan faranti na waje da shi. Ƙofar falon namu na tsaya riƙe da farantin, ƙirjina na ci gaba da bugawa kamar zai tarwatse. Inda nake nan tsaye ina jin daddaɗan ƙamshin turarensa da ke ratsowa ta cikin falon. Hakan ya tabbatar min ya shigo ta can ƙofar rilar da ke waje. Jikina na rawa na ɗaga labule na shiga da ‘yar siririyar sallama ta. Bugun da ƙirjina ya yi, sanda na yi arba da shi abun ba zai kwatantu ba. Manyan kaya ne a jikinsa, shadda da kakkiya fara ƙal da ita, ɗinkin ta zarce. Kan shi baƙar hula ce da ta zauna kan dogon gashinsa da ke tufke da tsakiyar kansa. Hannunsa ɗaure da wani danƙararren agogo silba sai sheƙi yake. Jiri ne ya kwashe ni, na nemi faɗuwa sanda ya ɗago wannan silver eyes nashi suka faɗa cikin nawa. Da hanzari Marwa ta taso ta kama kwanon tana cewa, "Yi a hankali kar ki faɗi." Ajiye tiren ta yi wajen ƙafafunsa, ta riƙe hannuna da ke rawa. "Sana, ga Din. Din, Sana, my sister." Kallon tsana da ya watsa min, jikina ya yi wani irin sanyi kamar an watsa min ƙanƙara. Na sunkuyar da kai ƙasa. Magana ya yi babu wani annuri kan fuskarsa. "Yes, we have met." Kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa, ina ga ta tuna abun da ya faru ɗazu. Murmushi ta yi ta kalle ni, ko mai ta tuna sai cewa ta yi, "Yauwa, ina zuwa." Kafin na ce wani abu ta juya ta fice da sauri ta bar ni a nan tsaye. Jiki babu ƙwari na matsa na zauna kan kujerar da ke fuskantarsa. Shiru ɗakin ya ɗauka, sai bugun zuciyata da ke harbawa kamar za ta fito fili. Yawu na haɗiye na ɗago a hankali don na ƙara ganin kyakkyawar fuskarsa. Karab idona ya faɗa cikin nasa, da ke min kallo na tsantsan ƙiyayya. Amma duk da haka na kasa jin haushinsa, sai wani irin farin cikin da na tsinci kaina a ciki. Yau ga ni ga muradin zuciyata. Wani irin tax sound ne ya fito daga bakinsa. Kafin na ji ya ce da boring voice, "You are so pathetic." Kar ku so ku ga zuciyata lokacin na zuba masa manyan brown eyes ɗina da hawaye suka fara taruwa a ciki. Bai damu da hakan ba ya ɗan yunƙuro daga jikin kujerar da yake jingine, ya haɗe kyawawan yatsunsa guri ɗaya, ya ɗan karkata kai gefe yana kallo na kamar mai karantar abu. Sai na ga ya saki wani mugun smirk da ya nuna min dimple nashi. Wayyo Allah, faɗar kyawunsa abun ɓata baki ne. "You know, I can read you like open book." Yawu na haɗiye ido waje ina kallonsa a tsorace. Na shiga uku. Me yake nufi da yana iya karanta ta? Ba dai ya san abin da zuciyata ke ciki game da shi ba. Kamar jira yake kuwa ya bani amsa da wani irin voice kamar wanda aka ɗura wa kashi a ciki. "I can see you have feelings for me. I can see how you are so in love for me because you are not very good at hiding it. So na baki shawara tun wuri, throw these feelings da kike min a shara saboda nan suka fi dacewa. This is no way in hell I will love the likes of you bare ke kanki. So do yourself a favor and stop this nonsense. I hate you and everything about you. Saboda ke ɗin selfish mutum ce da ke son kanki. Kin san ina son sister naki, but you dare to fall in love with me?" Tun da ya fara maganan hawaye yake bin kunci na, kamar an buɗe famfo, zuciyata na wani irin ciwo. Duk kalma ɗaya idan ya furta kamar diga yasa yake stabbing ɗina a ƙahon zuci. Maganganunsa sun mun tsauri. Me ne laifina? Ba ni na ɗaura wa kaina son shi ba. Allah ne ya jarabce ni da soyayyarsa.
Amma yana ce min selfish saboda ina son shi. Mene aibuna? Don Allah ku gaya min mene laifina? Yunkurawa na don na tashi. Jiri ya kwashe ni na koma na zauna. Kukan da ke neman ƙwace min na saurin toshe baki da sauri na miƙe da ragowar ƙarfin da ya rage min. Na yi waje ina jin idonsa da ke ɗauke da tsantsar ƙiyayya a kaina har na fice. Allah ya taimake ni babu kowa tsakar gida, na yi ɗaki cikin azama. A guje na faɗa gado na rushe da kuka, matsanancin kuka mara gunji, dafe da ƙirjina da nake ji kamar zai tarwatse. Me yasa Allah ya jarabce ni da son mutumin da ya tsane ni ya ƙi jini na? Wani gagarumin laifi na aikata haka? To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.